Assalamu alaikum masu sauraro, barkanmu da saduwa a cikin wannan fili da muke karanto muku littafinmu mai suna Ƙarshen Zamani, wanda ni Muhyiddin Umar Musa na rubuta kuma nake karanto muku. A karatu na baya mun tsaya a inda wata 'yar kasuwa daga tsibirin Jabal ta tura hadiminta domin ya zaga cikin birnin Kaisus ya nemo mata bayani akan tabbacin waccan shuka da Shaiba ya ce zai yi, shin da gaske ne ko kuwa dai magana ce ta ƙanzon kurege. Kuma zuwa yanzu hadimin tuni ya dawo mata da amsar cewa ƙasar wannan yanki fa tuni ta farfaɗo, sabida haka ta yanke shawarar cewa za ta gana da Shaiba. To a nan muka tsaya kuma yanzu za mu ci gaba. Kwana biyu suka zo suka wuce. A wannan rana Shaiba yana shirin gudanar da wata tattaunawa da bai saba yin irinta ba. Duk da cewa Shaiba ya kasance shugaba ne a wannan yanki, amma har zuwa yanzu bai samu damar tattaunawa da wasu 'yan kasuwa da suke kasuwanci a wannan yanki ba, saboda dai ba ya da abin da zai sayar musu. Amma a yau Shaiba yana shirin karɓar baƙuncin wata 'yar kasuwa daga tsibirin Jabal. Yana cikin farin ciki sosai da sosai, saboda dalili ɗaya ne ya san zai sa wannan 'yar kasuwa ta buƙaci ganinsa. Wannan dalilin kuwa ba zai wuce cewa ta gano cewa ya magance matsalar yankin Aswad ba. Shaiba tare da sarkin gida Sanda suna zaune ne a cikin ofishin Shaiba yayin da aka ƙwanƙwasa ƙofa kuma sakatariya Mairo ta shigo ta ce, "Shugaba, Malama Isha Shen ta zo tana buƙatar ganinka." "Ki gaya mata ta shigo, ina jiranta." Shaiba ya ba da amsa fuskarsa cike da nishaɗi. Bayan ba da amsar ke da wuya, kyakkyawar matashiyar 'yar kasuwar ta shigo. Tana da siririyar fuska sannan kuma ƙirar jikinta matsakaici ne, shi bai yi girma da yawa ba kuma bai yi ƙanƙanta ba. Ta ci ado sosai ta yadda duk wanda ya kalle ta zai san cewa ba a birnin Kaisos take rayuwa ba. A bayanta akwai wani mutum wanda yake biye da ita. Wannan mutum yana da damatsa sosai wanda da ka gani ka san cewa wannan ba kowa ba ne face hadimin wannan 'yar kasuwa. A daidai wannan lokacin Sanda ya raɗa wa Shaiba a kunne, "Shugaba, ka ga waɗannan mutanen suna mataki na huɗu ne na Izza. Ita yarinyar macen tana da level 32 yayin da shi namijin yake da level 37." Jin hakan ke da wuya Shaiba ya ba shi amsa da cewa, "Eh, na lura da hakan." Shigowarsu ke da wuya suka fara gabatar da kansu. "Sunana Isha Shen, wannan kuma shi ne hadimina mai suna Ilu." Isha ta faɗa fuskarta cike da murmushi. Na yi matuƙar farin ciki da haɗuwa da ku. Sunana Shaiba Stanzi, wannan kuma sarkin gidana ne wato Sanda. Malama Isha, ina matuƙar ƙaguwar in san me 'yar kasuwa daga tsibirin Jabal take buƙata a yankin Aswad. Shaiba ya faɗa ba tare da fuskarsa ta canza ba. Nan da nan Isha ta fara bayani ba tare da ɓoye komai ba. A matsayina na 'yar kasuwa, a kodayaushe na kasance ina duba izuwa damarmaki. Na fuskanci cewa wannan yanki na Aswad zai iya zama ɗaya daga cikin waɗannan damarmakin da nake nema. A cikin sati 2 da suka gabata, na kasance da na ɗan yi kasuwanci a cikin masarautar Shannara. A lokacin da na kammala nake ƙoƙarin komawa gida, sai na tsaya a birnin Kaisus domin na huta. Amma kuma duk da cewa na saba a duk lokacin da na yi kasuwanci a masarautar Shannara ina wucewa ta wannan birnin, a wannan karon da na zo wucewa sai na ji wata jita-jita dangane da sabon shugaban wannan yankin. Tabbas irin wannan jita-jita tana faruwa, amma a matsayinka na ɗan kasuwa ya kamata a ce ka san labaran abubuwan da suke faruwa a inda kake saboda kasuwancinka. To amma a wannan karon jita-jitar da na ji, jita-jita ce wadda zai iya yiwuwa ta kasance gaskiya, sai dai zai yi wuya ta kasance gaskiya. Sai dai idan ta kasance gaskiya, to zai zama abu ne mai girman gaske. Saboda haka na yanke shawarar zan jinkirta tafiyata in zauna a cikin wannan birni na 'yan kwanaki. To amma a yanzu na tabbatar da cewa wannan jita-jita da na ji gaskiya ce. Sai na yanke shawarar cewa ina da buƙatar na yi kasuwanci da kai. Isha ta faɗa cikin kwanciyar hankali. Na fahimta, Shaiba ya faɗa. Amma kuma akwai babbar matsala dangane da yin babban kasuwanci a yanzu, domin dangane da lissafin da na yi, zai ɗauke mu wasu 'yan shekaru kafin mu samu damar mu iya yin wani babban kasuwanci tare da wasu yankuna. Isha ta ci gaba da magana. Eh, na fahimta cewa a yanzu ka fara harkar, amma kowane kasuwanci a farko ana yin sa ne kaɗan-kaɗan. Amma duk da haka ina ƙoƙarin in taimaka maka a waɗannan ƙananan abubuwan. Amma duk da haka ina son in taimaka ma da waɗannan ƙananan abubuwan. Ko da a ce a yanzu ban cimma wata babbar riba ba, ina sa ran nan gaba za mu ƙulla babbar alaƙar kasuwanci. Saboda haka zan kawo maka kyautar Irid guda huɗu waɗanda suka ƙware wajen tattara sinadarin ki guri ɗaya. Waɗannan Irid ɗin suna da daraja ce ta Grade 1 High Level. Jin hakan ke da wuya, Shaiba da Sanda suka cika da mamaki sosai a kan jarin da wannan matashiya take ƙoƙarin zubawa domin ƙulla alaƙa da su. Su dai waɗannan Irid da ta kawo an raba su ne zuwa darajoji guda huɗu, kuma kowace daraja an ƙara raba ta zuwa gida uku, wato akwai low level, medium level da kuma high level, dukkansu har zuwa grade 4. Haka suke. Kamar yadda aka yi bayani a baya, su dai waɗannan Irid ɗin akwai su kala-kala daban-daban. Akwai waɗanda suke tattara sinadarin ki, akwai kuma formation waɗanda ake amfani da su a yaƙi da sauran abubuwa da dama. Farashin irin waɗannan Irid ɗin ya danganta ne da ƙarfin darajarsa. Misali, grade 1 high level Irid yana da tsadar Ninki 50 sama da Grade 1 Low Level. Saboda haka, wannan yana nufin irid mai darajar Grade 1 High Level yana da damar ya tattara sinadarin Ki a faɗin gurin da ya kai ninki 50 na abin da Grade 1 Low Level zai iya yi. Dangane da kaurin sinadarin Ki da yawan irid da wannan irid zai iya samarwa ya ta'allaƙa ne da kauri ko ingancin sinadarin Ki ɗin da yake yankin da aka yi amfani da irid ɗin, ko kuma ƙarfi da inganci na kiristal ɗin da aka yi amfani da su don ciyar da irid ɗin yayin aiki. Irid irin wannan wanda yake da darajar Grade 4 High Level yana da damar kaurara sinadarin Ki da yake guri da kashi 100 cikin 100, ko kuma yana da damar zai iya fitar da sinadarin Ki da yake cikin kiristal zuwa kan iska da kashi 100 cikin 100, yayin da kuma irid irin wannan wanda yake da darajar Grade 1 High Level zai iya kaurara sinadarin Ki da kashi 20 cikin 100. Kuma ya fitar da sinadarin Ki da yake cikin kiristal ɗin da aka zuba masa da kashi 20 cikin 100. Amma kuma bambancin tsada da ke tsakanin waɗannan irid ɗin babba ce sosai. Misali, kuɗin irid da zai iya kaurara sinadarin Ki da kashi 20 zai kai kusan kiristal 15,000 na Low Level crystals. Amma ga irid ɗin da zai iya kaurara sinadarin Ki kashi 100 cikin 100, za a buƙaci kusan kiristal 100,000, kuma kowannensu mai darajar High Grade crystals. Saboda waɗannan dalilai ne ya sa zuba jarin irid har guda huɗu a cikin wannan yanki da kwanan nan ya fara farfaɗowa wanda yake a cikin arewacin nahiyar tsakiya abu ne babba na ban mamaki. Nan da nan Shaiba ya yi ƙoƙari ya kwantar da hankalinsa kafin ya fara magana. Oh, hakan yana nufin cewa Malama Isha kin gamsu cewa wannan yanki namu na Aswad zai ci nasara. Amma kuma ina buƙatar in san abin da kike buƙata a nan gaba, domin kuwa ba na son ƙulla yarjejeniya ido rufe. Isha ta ba da amsa da cewa, abin da nake buƙata ba babban abu ba ne, ina buƙatar kawai in samu in kasance ɗaya daga cikin na gaba-gaba a cikin waɗanda suke kasuwanci da yankin Aswad a lokacin da yankin ya samu ci gaba. Zan yi farin ciki matuƙa idan na kasance ni kaɗai ce 'yar kasuwa da ke da alaƙa da yankin Aswad a cikin tsibirin Jabal. Eh, kin yi magana a kan yankin Aswad, amma ba ki yi magana dangane da kanki ba. Shin kina tunanin za ki iya tafiyar da babban jarin kasuwanci da zan buƙaci na yi a kan tsibirin Jabal? Ba wai ina raina ki ba ne, kada ki mini gurguwar fahimta, kawai dai ban san ki ba ne, Shaiba ya faɗa cikin tantama. Shaiba yana buƙatar ya san da wace ce yake tattaunawa, ba ya son ya karɓi taimako kaɗan a yanzu wanda a nan gaba zai haifar masa da matsala babba. Isha ba ta yi fushi ba, ta san cewa wannan matashin bai san ko ita wace ce ba, saboda haka ta buɗe baki ta fara yin bayani. Na fahimta, Gaskiya ne ba ka san ko ni wace ce ba, idan aka yi la'akari da abin da ya faru da kai a baya. Ina da tabbacin cewa nan gaba idan danƙon kasuwanci ya yi ƙarfi tsakaninmu, ba zan zama maka matsala ba. Maganar gaskiya ita ce idan ka yi bincike dangane da gidan Shen a tsibirin Jabal, za ka fahimci cewa gida ne babba wanda ya mai da hankali a ɓangaren kasuwanci a cikin wannan shashi namu. Babu damuwa. Na gode Malama Isha. Zan yi tunani a kan abin da kika zo mini da shi, sannan zan ba ki amsa cikin nan da sati ɗaya. Ina fatan hakan ba zai zama matsala ba. Shaiba ya faɗa yayin da yake kallon cikin idon wannan matar, wadda take zaune kujerarta tana kallonsa. Babu damuwa, sati ɗaya ba zai zama wata matsala ba. Ina zaune ne a cikin otal ɗin da ke cikin wannan birni mai suna Sabha. Za ka iya turo mutane su sanar da ni a duk lokacin da ka shirya. Bayan haka Isha da hadiminta suka fita suka bar Sanda da Shaiba a cikin ofishin. Fitarsu ke da wuya Sanda ya yi ya fara magana da cewa, "Idan dai har ban yi kuskure ba, gidan Shen gida ne babba a tsibirin Jabal. Na ma taɓa jin jita-jita cewa suna da alaƙa da ɗaya daga cikin manyan dauloli." Oh, to hakan yana nufin ba wata matsala kenan. Amma kuma duk da haka ina da buƙatar ka yi bincike a kanta. Ina buƙatar ka gano ko tana da matsaloli da take da su a cikin gidan nasu. Shaiba ya sani cewa irin wannan kasuwanci da Isha take so su ƙulla, wanda zai kasance ita kaɗai ce za ta zama mai rarraba kayansa a kan wancan tsibiri, alaƙa ce mai kama da irin alaƙar auratayya. Idan ɗaya daga cikin mutanen da aka ƙulla alaƙa da shi yana da matsala, to fa matsalar za ta shafi duka ɓangarorin biyun ne. Saboda haka ne Shaiba yake son tabbatar da wannan matar kuma ko da tana da wasu matsaloli tattare da ita ko ba ta da su. A haka dai wasu kwanaki biyun suka zo suka wuce. Mutanen Shaiba suka ci gaba da bincike a kan wace ce Isha. Amma kuma a yau Shaiba yana da wani abu mai muhimmanci da zai yi a yau. A yau ne yake da burin ya kai level 33 kuma ya canza ɗaya daga cikin fasahohinsa ya maye gurbinta da ɗaya daga cikin fasahohi da Sarki Tambaɗisu ya ba shi. Shaiba yana farin ciki sosai a wannan ranar, kuma har ma ya riga ya zaɓi fasahar da ta ƙware wajen kai hari wadda yake son ya koya. Wannan fasahar dai mai darajar grade 5 ce, kuma tana da tier har guda 10. Ana kiran wannan fasaha da suna Takobin Lokaci. Takobin Lokaci tana da buƙatar mutum ya yi amfani da takobi domin ya ƙaddamar da ita. A lokacin da ma'aboci izza ya ƙaddamar da wannan fasaha, gaba ɗaya lokaci da ke kewaye da shi zai tsaya na daƙiƙa ɗaya.
Yayin da dukkanin abubuwan da ke kewaye da wannan mutumi za su ƙame, matuƙar ma'abota izzar da ke kewaye da shi ba su haura matakin izzarsa ba, to ba za su iya motsawa ba, idan kuma har sun haura, ƙarfin fasahar zai ci gaba da raguwa. Mu haɗu a karatu na gaba domin jin cigaban yanayin yadda wannan fasaha take aiki.